A yini na biyu na zanga-zangar neman a kawo ƙarshen tsadar rayuwa a Najeriya, musamman daga bukatun da masu zanga-zangar suka gabatar na a dawo da tallafin man fetur da aka janye tun shekarar 2023, a kawo ƙarshen matsalolin tsaro a arewacin Najeriya, a rage albashin masu riƙe da mukaman siyasa. Jami'an tsaro sun ƙara tarwatsa waɗanda suka fito a shataletalen unguwar Berger da Tiyagas, inda suka koma filin wasan MKO Abiola, daga bisani kuma suka doshi dandalin Eagle Square, suke cewa ba gudu ba ja da baya. Abin mamaki a fitowar masu zanga-zangar na yau shine yadda wata mata mai ɗauke da jaririyar da aka jefa wa tiya gas a rana ta farko ta sake fitowa, tana mai cewa suna nan daram sai an biya musu bukatu kafin su janye.
Sunana Suwaiba Abdullahi. Eh, yau ma na ƙara fitowa saboda gwamnati su ji ƙudurin talakawa. Ƙudurin da muka fito da shi a kai ba wai ƙuduri ne na damuwa ko na tashin hankali ba. Ƙuduri ne na neman sasantawa tsakanin gwamnati da talaka. Saboda wannan tsadar rayuwar da ake ciki, mun fito ne muna zanga-zanga na lumana a garin Abuja. Ma'ana kamar tallafi da aka cire na mai da tsadan kayan abinci da asibitittuka na gwamnati, da wanda yanzu gara ma ka je asibitin kuɗi saboda tsananin tsada, a ce wai da ka haihu ka biya ₦40,000, to abinci ka siya shinkafa buhu ɗaya 80,000, talaka ya zai yi da kansa a ƙasar nan? Da maganan tsaro a arewacin Najeriya, da maganan makarantu na 'ya'yanmu, da mataye wanda suka ɗauki nauyin aure yanzu suka zama su ne masu ciyar da gidaje. Namiji zai fita tun safe zuwa yamma bai iya samun ₦100 ko ₦50.
A wani ɓangare kuma, wani matashi ya tofa albarkacin bakin shi akan tsadar rayuwa da ake fama da shi a ƙasa, musamman ma yankunan karkara.
Sunana Kamilu Rabiu Ɗanlami daga Kano. Sakonmu shine muna son Tinubu ya dawo mana da tallafin mai. Muna son a samu mana tsaro a arewacin ƙasar nan. Mu ne ba ma iya zuwa makaranta. Mu ne talakawa ba ma iya cin abinci a rana sau uku. Yunwa yana damun mu, wahala tana damun mu ta rayuwa. Mun rasa yadda za mu yi. Babu wanda zai sama mana da wannan hanya mafi sauƙi in ba gwamnati ba. Ba daɗi ne ya sa muka fito ba. Wahala ce ta sa muka baro ayyukan muka tauna.
Shi ma ɗan gwagwarmayan nan wanda ya yi fice a dandalin sada zumunta ya bayyana yadda jami'an tsaro suka ƙara afka musu da tiya gas.
Sunana Deji Adeyanju, ni lawyer ne kuma ni mai kare hakkin dan adam. Abin da ya sa mutane suna ta fitowa zanga-zanga tun jiya shine shugabanninmu ba sa ma ƙoƙari, kuma ba sa ma nuna alama cewa sun damu da duk abubuwan da yake wa 'yan kasa ciwo ba. Yanzu ga magana rashin abinci, yunwa, rashin tsaro a kasa, duk abubuwan nan ne ya sa mutane suka fito jiya da yau. Amma da ya kamata 'yan sanda da gwamnati su sare kukan al'umma, sun zo suna ta harbe tear gas ko ina a kasa, har sun kashe mutane da suke zanga-zanga a wurare da yawa a ƙasar mu ta Najeriya. Ni a tunanina ya kamata gwamnati ta saurarin halin da mutane suke ciki. Yau yanzu sun yi attacking din mu a Berger a nan Abuja kamar yadda suka yi mana jiya da rana a Eagle Square. Duk wannan abubuwan da suke yi ba daidai ba ne. So ana so a dawo da tallafin mai na farko kenan. Ana so a daina biyan 'yan siyasa, saboda su a tunanin al'umma cewa 'yan siyasa bai kamata ana biyan su albashi ba. Kuma maganan rashin tsaro, 'yan kasa suna so gwamnati su yi wani abu a kai.
A ƙoƙarinmu na neman ji ta bakin gwamnatin tarayya a yau, wayoyin tarhon masu magana da yawunta ba sa shiga, kuma ba su ce uffan ba a kafofin suna sada zumunta da suka saba wallafa saƙonni kan matsayin gwamnati idan wani abu ya faru. Masu zanga-zangar, ciki da matasa, mata da yara dai na ci gaba da gudanar da zanga-zanga a Abuja, Legas, Rivers, Kano da wasu garuruwa da dama domin mika korafe-korafensu kan sauye-sauyen tattalin arziki da ya yi sanadiyar tashin farashin kayayyakin masarufi da kuma ƙara jawo wa talakawan Najeriya wahala, inda masana ke cewa kamata yi gwamnatin tarayyar ta fito ta yi jawabi da su. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.